Bismillah, zauna kafin muna godiya. Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض، اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
نعم، الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرير. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. Wa muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da sake dawo da mu wannan majalisi inda muke karanta yana ayoyin Alƙur'ani mai girma, wanda a yau muna rana ta 18 ga wata na Ramadana, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1447, wanda ya zama ne da 7 ga watan 3, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2026. Za mu tashi akan wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗin misalin mummunan kalma. A wancan ayan da muka fita, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maganan kyakkyawan kalma, ita ce la ilaha illallah, da kuma tasirinta da ta kamantu da ainihin bishiya ta ainihin dabino mai ba da ‘ya'ya ta sama, ta ƙasa kuma nan ne ainihin inda ta tabbata din. To ya kuma mummunan kalma take? Menene mummunan kalma? Shine kalimatul kufri, kalmar kafirci. Kalmar kafircin nan koya take? A mutum ya ce babu Allah, ko ya ce Allah biyu ne, ko uku, ko sama da haka, ko ya dukkan irin wannan kalaman ana kiransu kalimatul kufri. Saboda haka to wayannan kalma Allah ya ce wasu kalimatul khabisatin, mummunan kalma, misalin mummunan kalma wacce ta zama kabisiya, ita kuma kashijaratin, kamar bishiya ne, khabisatin, mummuna, ita ce alhanzar, ma'ana guna. An kira ta da sunan bishiya ne saboda ainihin kamanni, amma ita ainihin a guna inda aka sani yaɗo take yi, ba bishiya ba ne. To Allah sai ya sifanta da wannan hanzar din, ma'ana guna. Ita wannan guna ana misali da ita a cikin duk abin da ainihin ko ba shi da kyau ko ba shi da daɗi. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi misalin mumini mai karatun Alqur'ani, sai kamar yadda ka san a irin ainihin abarba, abun ɗan itacen da ake cinsa kuma iya da zaƙi, iya da ƙanshi. Mumini kuma wanda ainihin baya karatun Alqur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi da dabino, iya da zaƙi amma ba shi da ƙanshi. Munafiki kuma wanda yake karatun Alqur'ani, manzo Allah ya sifanta shi da raihana, ma'ana wani fure ne mai kyan gani, ka shi za a ga ya maka kyau, amma in ka sa baki ba shi da daɗi. Misalin munafiki kuma wanda bai karatun Alqur'ani, sai manzo Allah ya sifanta shi da guna, da hanzara, shine guna, shine ainihin ba shi da kanshi, In ka ɗanɗana kuma ɗaci. Saboda haka to kaga Allah ya ma ya misali da shi ke cewa ka'izatin kabizatin, ya ce hiya alhanzal, ita ce ainihin guna. Kuma ita ma wannan guna ijtussat, da aka tumɓuke ta, min fawqil ardi, a doron ƙasa. Ita wancan an ce sabitun, ta tabbata ma'ana akan ai a cikin ƙasa. Wa far'uha fis sama, ko asluha sabitun wa far'uha fis sama, ma'ana jijiyoyinta suna cikin ƙasa a tabbace, reshen ta kuma ainihin yana sama. Saboda haka to ita kuma wannan sai aka ce ai ijtussat ma an tumɓuke ta akan ƙasa din. Saboda haka ma laha min qarar, ba su da ainihin matabbaci, mustaqarru wa sabatu. Kadhalika kalimatu kufri, ya kalman kafirci take, la isbata laha, ba su da ainihin tabbata, ko la sabata laha, ba su da ainihin tabbata, wala far'a, babu reshe, wala barakata, babu albarka. To haka ainihin kalman kafirci take. Amma shi Allah subhanahu wa ta'ala yusabbitu Allahu alladhina amanu, iya tabbatar da wanda suka yi imani, bil qawli sabit, da faɗi tabbatacce, hiya kalimar tauhidi, kalmar ainihin tauhidi, ma'ana la ilaha illallah. Duk wanda ya imani ya saba cewa la ilaha illallah, to shi Allah zai tabbatar da shi a nan duniya ma zai faɗi la ilaha illallah ba da niyyar nifaqa ba, zai faɗi la ilaha illallah ba sai in ya shiga firgici ba. Ala ayi halin, koyaushe kalmar tabbatacciya ce ta la ilaha illallah. Shi ne fil hayati duniya, a nan duniya, wa fil akhirati, a lahira, shine alqabr, ma'ana kabari. Lamma yas'aluhum malakani, lokacin da mala'iku guda biyu za su ainihin tambayi mutum kenan an rabbi, game da Ubangiji, wa dini, da addini, wa nabihim, da ainihin annabinsu. Saboda haka fa yajibu da bi sawabi, sai su amsa a daidai, kama fi hadisi shekaini, kamar yadda yake hadisin Bukhari da Muslim, kamar yadda yake a hadisin Bukhari da ma'ana Muslim. A wannan yana magana akan fil kabri, ma'ana a kabari. To wannan shine abin da ainihin a malamai suke magana cewa lalle akwai ainihin tambayan kabari. Kamar da ya fassara shi a nan kenan a cewa fil akhirati, ma'ana fil kabari. A kabari, duk wanda ya zama mumini, idan aka kai shi kabari, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, lokacin da aka binne mutum a cikin kabari, to masu tafiya ma ba su ainihin takalman su, karar takalman su bai gama ɓace mutum a cikin kabari ba, wannan mala'iku guda biyu za su bayyana su masa ainihin tambayoyi. Wannan mala'iku suna ake ce musu Munkarun da Nakiru, ma'ana za su wa mutum tambayoyi. Kuma wannan ya tabbata lokacin da ainihin Ibrahim dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka je aka binne shi, sai ya manzon Allah yake cewa: "Ya Ibrahim, qul rabbi Allah wa Muhammadu Rasulullah wal Islam dini wa Allahu rabbi." Shi ne na farko, wa Muhammadu nabi wal Islam dini. Yace kamar wannan magana yana cikin kabari ya binne shi kenan. Saboda haka sai na Umar yana wannan wuri, sai na Umar sai ke cewa: "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ai wannan abu ya firgita ni, zai ba ni tsoro." Saboda haka sai ke cewa: "Me yasa kake faɗi haka?" Yake cewa: "Ai mala'iku ne guda biyu, duk wanda ya mutu a cikin kabari za su ainihin tambaye shi. Yanzu haka suna masa tambaya ne, nake ce masa ya ce Allah shine Ubangiji na, Muhammadu shine manzo na, ainihin addini na kuma shine musulunci." Sai na Umar sai ya kuka. Da sai na Umar ya kashe da kuka, bayan manzo Allah ya kwanta masa kalan wayannan mala'iku da munin su da yadda suke firgita ainihin mutum a cikin kabari. To dai sun ta masa ya kuka, sai yake cewa: "Me yasa kake kuka?" Sai: "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ibrahim ɗanka ne, dan annabi, dan annabi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kai ne mai masa talqini, kana cewa ya ce kaza, ya ce kaza. Umar kuma idan ya koma ga Allah, shi ba dan waye, shi ba dan kowa ba, ba yi da mai talqini kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya zai amsa wannan abu?" Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa a ainihin duk wanda ya zama mumini zai amsa. Sai na Umar yake tambaya, sai ke cewa: "To ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idan aka binne mu a cikin kabarin nan, shin a hankalin mu da komai zai dawo kamar yadda muke a yanzu za mu ci, ko kuma dai a'a, daban za mu ci?" Sai manzo Allah yake cewa: "Yadda kake jin kan nan haka za ka ji ka." Yace: "To inda haka ne, ba zan ba shi amsa."
Ni sai na Umar sai haka ne ko zan ba shi amsa. Shi yasa aka rawaito lokacin da aka binne shi a kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a nan inda aka binne shi ɗin nan, sai na Ali yana gefe, sai Allah ya masa kashafi, sai ya ga abin da yake faruwa. Sai na Ali karrama Allah wato sai ya juya yana dariya. Sai aka ce, ya Ali, me kake dariya? Yake cewa Umar ya daina, Umar ya ladabtar da mutanen duniya, ya daina ladabtar da mala'iku. Don gashi yanzu suna masa tambaya, yana cewa yanzu ku tun ba a juya aka watsa ya kun zo kuna firgita bayan Allah, da a ɗauke ta ku yau a zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan tambayoyi na firgita. Yana ainihin musu da su kenan. Sai na Ali yake faɗin wannan magana bayan wafatin Sayyidina Umar kenan. Saboda haka wanda ya tabbatar da cewa akwai ainihin abin da ya shafi azaban kabari, akwai tambayan kabari. Shehu radiyallahu anhu a cikin littafin sana'a fi Riyadu Tafsir ya kawo kisan wani yaro. Shi wannan yaron Allah ya masa kashafi, yana ganin abin da ake cewa kashafi, Allah ya yi maka wani abin da za ka dinga gani wani ba yi ikon ganin sa. Saboda haka to Allah ya masa kashafi, yakan ga abin da yake faruwa koyayi daban-daban. Sai yake ba da labari yake cewa a in an kiye da an kai kabari sai saka alhamdulillah an sa shi a aljanna. Yaro ne kuma ƙarami. In kuma an kai wuta sai dinga kuka ya saka wani an kai shi wuta. Kafin yaro in ba bai zai iya haɗewa, amma shi yaro faɗa kawai yake yi. Akwai wani malami a gefe, ka san malamai da hasada, saboda haka sai yake ta kai wannan yaron ƙarya yake, wannan yaron ƙarya yake, har sai yana ganin kaza, yana ganin kaza. Ma'ana dai a ransa ko bai aminta da haka ba. Wata rana sai mahaifiyar yaron sai ta rasu. Da mahaifiyar yaron ta rasu, sai ainihin aka je aka binne ta, kawai yaron sai fara kuka, sai fara cewa an kai mahaifiya ta wuta, an kai mahaifiya ta wuta. Sai shi wannan malamin sai yake cewa to yau zan tabbatar da dama akwai hadisin fida'in nan da aka rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu na cewa iya da rauni, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan ainihin mutum yau kansa fida'i ba zai shiga wuta ba. Ma'ana ya yi la ilaha illallah 70,000, ko kul huwallahu 10,000, ko bismillah 10,000. Duk wanda yi wannan to Allah ba zai saka shi a wuta ba. To ya taɓa yi la ilaha illallah 70,000 din, ya yi wa kansa fida'i. Sai ce to yau zan gane gaskiyar yaron nan da kuma ingancin wannan hadisi. Da yaro yana kuka yana kuka a ran sai ce to ya Allah, wannan fida'in da na yi wa kaina na ba wannan matar. Yana shiru a ransa ya faɗa, can yaro sai fara tsalle a lokacin kawai sai fara tsalle, alhamdulillah an cire ta a wuta an sa ta aljanna, an cire ta a wuta an sa ta aljanna. Saboda haka sai ainihin yake cewa to alhamdulillah lalle na yi da wannan hadisin cewa ya tabbata, sannan kuma ainihin wannan yaron shi ma gaskiya yake yi. Saboda haka to wannan shine tambayan kabari, abu ne wanda yake a ainihin a fararre ya zo a hadisai ainihin daban-daban, wanda daga cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa farka daga bawali, ma'ana mutum ya dinga bawali yana barin bawali yana diga baya kula, to wannan yana daga cikin abin da ke kawo azaban kabari. Wai manzo Allah ya ce fa inna ammata azabal kabri minhu, ya daga cikin abin da ke kawo azaban kabari, ma'ana mutum yayi bawali bai gama ainihin diga ba, ya tashi ainihin yana dan zuba yana diga a jikinsa. Kamar yadda malamin fuqaha suke cewa daman mutum a wajen bawali an kasu kashi uku. Akwai wanda a ainihin shi bawalinsa yana karewa gaba ɗaya a tsugunan farko, da haka to shi wannan bai buƙatar a ce sai ya dan tashi ya dan taka sannan ya dan tsuguna. Akwai kuma kowa ya san kansa. Akwai wanda shi kuma ba zai kare ba sai ya dan yi taku ɗaya biyu, in ya dan tsuguna kuma na cikin ainihin wanda ya fito din zai diga. To irin wannan mutum ya san kansa, to kare ya tsarki har sai ya ɗan yi wannan ɗan taku ɗaya biyu, sannan ya sake tsugunawa, in na cikin ya diga sannan ainihin ya yi tsarki. Na uku kuma akwai wanda ko ya yi hakan akwai matsala, saboda haka shi kuma cuta ne, zai shiga ainihin ɓangaren tasalsul bauli kenan. Saboda haka to wannan shine a mutum ya kare kansa daga irin wannan, suna da gaskiya abin da ke kawo azaban kabari. To amma dai ala ayi halin duk wanda ya imani da Allah subhanahu wataala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit. Allah ya tabbatar da duk wanda yake mu'mini da faɗi matabbaci, in an tambaye shi zai ce Allah shine Ubangiji. Amma idan mutum munafiki ne, to Allah sai mantar da shi, sai a tambaye shi ka san wannan, ka san wannan. Domin akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk lokacin da aka binne mutum, bayan ma tambayan za a zo da ni a nuna a cikin kabari, ka san wannan, wa ma za ta kulu fi hadha rajul, me za ka ce ga wannan ainihin mutumin?
Idan mutum ne ya taki, Allah zai ba shi dama ya ce ainihin wannan shine annabin Allah, shine Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A irin wayannan maganganu, duk wanda imaninsa bai zurfi ba lallai ba ne ya yarda da su. Saboda kamar yadda muka faɗi a farko, mafi yawa wasu suna sifanta addini da hankali ne, shi kuma addini sabanin hankali ne. Inda addini yana aiki da hankali, da ba a yarda annabin Allah annabin Allah ba ne, domin a Maka aka haife shi, a gurin ainihin Abdullahi da Nana Amina mahaifiyarsa, kowa na gani aka haife shi, kuma ainihin ya koma ga Allah ya mutu yana cin abinci kamar yadda kowa yake ci, kuma ya ce Allah ya aiko shi, ko muka yadda. Saboda haka to mutum in ana faɗin irin abubuwan addini, a kullum sai ya dinga kawo hankali. Kamar yadda wani a baya ya faɗi da wasu mutane, an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka masa salati ɗaya, hadisi ya zo ya faɗa, Allah zai masa ainihin a 10, idan yayi 10 Allah zai masa 100, idan yayi 100 Allah zai masa ainihin 1000, idan yayi 1000 za su shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa wato kafaɗa manzo Allah nawa ne? Mutane ko miliyan nawa ne? Kaga wannan hankalin sa ainihin ya kawo. To addini ba a kawo hankali, in dai nasi ya faɗi abu, ko Qur'ani ko hadisi ya faɗi abu, to kawai kai ainihin imani. Saboda haka azaban kabari akwai shi, saboda akwai wanda suke inkarin azaban kabari da yawa yanzu a cikin musulmi. Akwai wata firka da ita ma tana inkarin azaban kabari, tana karyata wannan hadisai, ko kuma wani wanda ba su da hadisan nan ba, wai an shiga mun shiga je kabari za a tambaye shi, duk suna karyatawa. To saboda haka to wannan a ainihin kuskure ne. Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit. Allah yana tabbatar da duk wanda suka yi imani su faɗi magana ainihin matabbaci. A dama ai abin da ka saba faɗansa to ba zai baka wahala ba. Shi yasa wannan hadisi da yake cewa la yazalu lisanuka ratban bi dhikrillah, kada harshen ka ya gushe yana faɗin manzon Allah sallallahu alaihi, yana faɗin la ilaha illallah, yana faɗin wannan iya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hikayen da ake faɗa ko ruwaya da ake faɗa, wasu da yawa idan suka zo mutuwa sukan faɗi kalmomin da suka saba faɗa ne. Idan ainihin akwai wanda aka gaya mana a Zaria, yana ainihin irin ɗan kwandastan nan ne, da ya zo mutuwa haka nan aka dinga la ilaha illa, amma suna unguwannin ne suke ainihin wannan su ya dinga kira, irin suna unguwannin da suke kai fasinja kaza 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 da sauransu nan, har ya cika iya abin da yake faɗa kenan. Saboda ya yi shekaru aru aru a cikin wannan harkar, ita kaɗai ya saba har ta bi jikinsa. Ina ma da yana yin ta kuma ya riƙe la ilaha illallah, yana yi, yana yawan la ilaha illallah, to da ainihin abin zai fi. Saboda haka mutum ya saba da ya je abu kaɗan ya ce la ilaha illallah. Saboda ko mutuwa ta zo in ana maimaita kalman, to saboda haka mutum ainihin zai tafa. Eh, dama ana so idan mutum an ga kamar ya zo ma'azar, a zo ainihin ana ɗan faɗin kalman, ba wai za a ce ka ce kaza ba ma, a dinga faɗin kalman kawai, to hankalin zai iya dawowa sai ya karɓi ta wannan kalmar la ilaha illallah. Duk da malamai na cewa kamar Shehu ma radiyallahu anhu a cikin tafsirinsa ya yi magana yake cewa shi a wurinsa la ba sa bin talqini, saboda wannan hadisin da manzo Allah yake cewa Ibrahim dan sai Ibrahim kul la ilaha illallah, kul kaza kul kaza ɗin nan. Saboda haka ya ce to shi ma a wurinsa, duk da akwai masu inkari, shi ma la ba ma a ce mutum kul kaza ka ce la ilaha illallah din, ka ce kaza din. Saboda haka to Allah ya ba mu iko. A yana cewa yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit, Allah zai tabbatar wa mu'minai gaba ɗaya da faɗin magana tabbatacciya fil hayati duniya, a nan duniya, fil akhirah, da kuma ainihin cikin kabari. Wa yudillu Allahu zalimin, amma Allah zai ɓadda wanda suke azzalimai, su ne kafirai. Fala ya tuzo zuwa ga su zuwa ga amsa wannan tambayi ba, bal ya kulu, za su dinga cewa la nadri, la nadri. In an tambaye su ainihin ma rabbuka, sai su dinga cewa la nadri, ba mu sani ba. Wa ma nabiyuka, la nadri. Wa ma qiblatuka, ma adri, ko kaza, haka za su dinga faɗi, ma'ana su kafirai, kama fil hadisi, kamar yadda zuwa hadisi. Wa yaf'alu Allahu ma yasha, Allah yana aikata duk abin da ya ga daman aikatawa. Na'am.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار، جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
نعم. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها فبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa to alam tara, shin baka gani ba ne, ila allazina baddalu ni'matallahi, ga wanda suka canza ni'mar Allah, ai shukraha, gode mata nan suka mai da shi kufra, kafirci. Kuma shi su ne kuffar Quraish, kafiran Quraishawa. Kafiran Quraishawa Allah ya musu ni'ima daban-daban, amma sai suka mai da ita ainihin a kafirci, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa li ila fi Quraishin ila fihim rizq shita'i was sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wannan dungurungun ba wanda aka yi wannan ni'iman sai Quraishawa. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ainihin komawansu da kekkewa da suke su waɗannan Qurayshawa, su je yawo, su je ainihin kasuwanci, fatauci, sha da ko'ina, su dawo nan garin Makka. Duk wanda ya gamu da su, ko ɗan fashi ne, in an ce ɗan Makka ne, sai ce a wannan ahlu baladin da ahlu baitin lahi ne, ba za a taɓa su ba, mutanen ɗakin Allah ne. Haka ainihin suka dinga kasuwancin su, balle wani ko mayaƙi ko wani kaza ya kama su, ba su da wani tabi'a, ba su da wani jini da wani zai sai yana bin su yaƙi. A saboda haka wayannan mutanen ɗakin Allah ne, Allah ne musu wannan neman. Ila Quraish ila bin shida wa sayfi, a lokacin barazbaza da lokacin hunturu za su tafi duk inda suke so. Allah ya ce amma abin da za ku yi kawai falyabudu rabb hadha albayt, ku bauta ubangijin wannan ɗakin naku da kuke gadara da shi, wanda kuma albarkacinsa kuke ainihin ci. Falyabudu rabb hadha albayt. Bai tsaya nan mai cewa allazi at'amahum min ju'in, wannan Ubangiji shi ya ciyar da su a lokacin yunwa, wa amanahum min khawfin, kuma ya amintar da su daga tsoro. Babu yunwa a garin Makka saboda Allah subhanahu wataala ya sa lokacin addu'a, ya amsa addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam da yake addu'a ainihin cewa a kawo garin ɗayan itace, a kawo garin abinci. Wannan ya sa a ainihin ɗan itace ne duniya, idan ka je Makka za ka same shi. Za ma ka yi tsammanin a nan ne ake noma shi. Za a ga ayaba ko kwarzo ne babu a jikinta. Kafin dai ayaba dai ita ce ainihin abu mai bawanta mai sauƙin abu kaɗan ya ɗan taɓa shi, amma haka za a ganta koriya shar kama a lokacin ta nuna, daga wata ƙasa an kawo su, kuma in ka taɓa arha za ka ji. Saboda haka addu'ar Annabi Ibrahim, duk wannan ni'imar nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu ba su gani ba. To shine baddalu ni'matallahi kufra, ni'imar da Allah ya musu nan suka canza suka mai ta ainihin kafirci. Wa allu suka sauke kawai mutanensu darul bawar, gidan halaka, bi idrali iyahum, saboda sun faɗin da mutanen sunnan. Jahannama yaslaunaha, ma'ana a duk bayanin da mene darul bawarin nan, ita ce jahannama kenan, ita ce gidan halaka. Yaslaunaha, da za su shiga ita wannan jahannaman nan, wa bisal qarar, matabbatan nan ta yi muni. Wa bisal qarar ma'ana al-maqarru hiya, ita wannan jahannaman nan a matsayin ta matabbata ta yi muni. Ko a wajen ziyara kaɗai aka ce za a ziyarce ta, abin ya yi muni, balle a kira ta matabbata. Wa ja'alu lillahi andada, su da wayannan kafirai Makka sun sanya wa Allah andadan, ma'ana gumaka, shuraka, liyudillu, dan su fatar, a liyudillu an sabili, daga addinin musulunci. Eh, Allah suka rinka cewa iya da ƴaƴa, iya da kaza da sauransu, da shuraka, gumaka ga sunan daban-daban. Allah ya ce wannan a ainihin sun a dan su da mutane. Su mutanen Makka su da suka riƙe harkar gumakan ma, sai da ma suka ainihin wuce wayanda suka kirkiro gumaka din, su ne mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. Don su gumakansu da Waddu da Suwa'u da Yagusa da Ya'uqa wa Nasara, wa qad adallu kasira, ba su ƙwaya biyar ba. Amma su Makka da suka zo su sai suka dinga gumaka kala kala. Eh, sai zama cewa kowace kabila ma da gunkinta, kai gida ma yakan iya mallakan gunkinsa. Saboda haka wannan gunki shi za a roƙa in za a fita, za a tafi kasuwanci, Ko in za a tafi yaƙi shi za a roƙa, in an dawo kuma shi za a fara zuwa wurinsa a ainihin nemi tabarruki. Wannan abun suka dinga yin sa, suka dinga kasuwancin gumaka. Shi yasa lokacin da aka yi Fathu Makkata, a cikin Makka kadai, a cikin Kaba kadai an samu gunki kusan guda 300 wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga ainihin jefar da su, yana tura su, yake cewa za a kul ja'a al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Saboda haka to wannan shine mutanen Makka sai suka riki gumaka a matsayin ainihin alloli, liyudillu an sabil, su ɓadda mutane da barin tafarkin Allah. Qul lahum, ka ce da su, tamatta'u, ku ji daɗi, bi duniya a duniyan, kalilan, ɗan kaɗan, fa inna masirakum ila an-nari, ku sani lalle makomanku zuwa ga wuta ne, saboda wata wa'annan gumaka din.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم، من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
نعم، قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qul li ibadi, ka ga wa bayina, alladina amanu, bayi kuma wanda suka yi imani. Duk ayin da suka yi imani inda Allah ya ce to bayina ne. Ka gaya musu, ka ce musu yuqimu salata, su tsaye da sallah. A tsaye da sallah. Ita sallah duk lokacin da za a maganar ta ana cewa aqimu salata ne, ba sallu ba, saboda ita sallah matsalolin ta ainihin suna da yawa, kamar yadda ainihin mai wanda yake faɗi, a mai burɗa yake cewa tana da matsala 12 matsala, matsala 12,000 matsala, matsala 12,000 ma'ana na sallah ne. Saboda haka to a tsaye da sallah, a ƙiƙimu salata, su tsaye da sallah. Ya daga cikin tsaye da sallah shine yin takan lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lallai ita sallah ainihin Allah ya rubuta kuma ya mata lokaci, ma'ana akan dukkan ainihin mumini ya san cewa suna da lokaci. Sannan kuma ita sallah subhanahu ta'ala ita ce ba ta tsaya, ita sallah ita ce ba ta sauka akan bayin Allah. Duk halin da mutum yake cikin ne a cikin hankalinsa, to sallah ba ta sauka a kansa ba. Sannan ita sallah ita ce azamul ibadati. Sannan ita sallah ita ce ake fara sakin ranar tashin alkiyama. In an ga ta yi kyau shi kenan a wuce wurin, in ba ta kyau ba ya billah, to ba sai an ga, ba sai an bincika sauran ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa baina rajuli wa baina shirki wal kufri tarku salati, tsakanin mutum da ainihin kafirci ko shirka to shine barin sallah. Da mutum ya bar sallah ne ya zama mushriki kuma ya zama kafiri. Da haka duk kafin da mutum yake yin da bai sallah, to ma'ana abin ya yi. Saboda haka to Allah ya ce da wa bayina yuqimu salata, sai da sallah, wa yunfiqu, sannan su ciyar, min ma razaqnahum, abin da muka arzuta su, sirran wa alaniya, a ɓoye da kuma ainihin bayyane, ma'ana su yi sadaka. Shi ciyarwa ma'ana irin wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana, yana maganar ciyarwa na sadaka ne, ma'ana wanda za ka yi da neman tabarruki da neman lada, to a yi shi, ma'ana shi wannan shi ake yin sirran wa alaniya, a ɓoye da bayyane duk ana yin sa. Infaki kenan. Saboda haka a ainihin manyan bayan Allah suke ainihin a musara'a, suke ainihin ma'ana sauri a wajen ya za su samu su yi abin da ya shafi ainihin ciyarwa kowane kala. An rawaito cewa Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, tun mai infaki yana ƙarƙashin tutar Sayyidina Aliyu ne, kamar yadda Shehu radiyallahu anhu ke faɗi, yana da yake magana kan ayoyin ainihin Bakara, yake cewa sun fara da sifan an sahabban manzo Allah nan guda huɗu. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alif lam mim zalika kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna. Sai to wannan sifofi ne guda huɗu na sahabban manzon Allah. Hudan lil muttaqina, at-taqwa ya ce sifatu sayyidina Abubakar ne, saboda shine ainihin wanda Ran da yake Allah yake magana a kansa yake cewa wa sayujannabu hal atqa. Allah yana magana akan sayyidina Abubakar akan sa ayan ta sauko lokacin da yake sayan bayi yana ƴanta su don ainihin su rabu da bauta. Allah ya saukar da wayannan ayoyin, sai ke cewa wa sayujannabu hal atqa alladhi yuti malahu yatazakka, a kansa ta yi magana. To tunda Allah ma da kansa ya kira shi al-atqa, ba ma taqiyu ba, al-atqa wanda ya ji tsoron Allah, to ma'ana sayyidina Abubakar ba wanda zai kai tsoron Allah. To duk wani mai tsoron Allah yana ƙarƙashin tutan sayyidina Abubakar as-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. A ilal muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi, ya ce to alladhina yu'minuna bil ghaibi kuma imani sifan Sayyidina Umar ne, domin Sayyidina Umar ainihin akwai imani mai ƙarfi wanda ya musulunta sai Allah ya saukar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minina. Allah tun daga ran da ya musulunta ya kira Sayyidina Umar da cewa mu'mini ne. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Gashi ma a ƙarshe kuma aka sa masa suna amirul mu'minina. To da haka duk wani ainihin mai wannan imani yana ƙarƙashin tutan sayyidina ainihin Umar ne. Shi kuma Sayyidina Usman ya shahara da nafilfili a cikin dare, yakan kwana a dare ne ya sauke alqur'ani a cikin nafilfili. Da an ce aya take cewa aman huwa qanitun ana alladhi sajida wa qa'iman yahzaru al-akhirata wa yarju rahmata rabbi ɗin nan ta suka kan Sayyidina Usman ne. Saboda haka to wanda yake magana ainihin a yawan sallah shine wa yuqimuna salata kenan, allazina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kuma shi ya ce tana magana akan Sayyidina Ali ne, domin shi Sayyidina Aliyu shine ainihin yake aiki, zai je ya ainihin ya yi aiki na kuɗi a biya shi dirhamai kamar guda huɗu ko biyar ko makamantansu. In ya zo sai ya sadaka da dirhami ɗaya da rana, ya yi sadaka dirhami ɗaya da dare, ya yi sadaka dirhami a bayyane, ya yi sadaka dirhami a ɓoye, a ba wanda ya san yayi. Saboda haka to shi mutum ne mai infaki, mai ciyarwa, sai na Ali karamallahu wajhahu. Bayan duka abin da ainihin sifofin da shi ma iya da su, to haka shi ya ke banta da abin da ya shafi infaki. Dan sai na Ali karamallahu wajhahu an rawaito cewa shine kadai a duka duniya ya taɓa yin wata sadakar da babu wanda ya taɓa yin irinta. Eh, babu wanda ya taɓa yin irinta. A saboda haka a ainihin akwai aya take magana a cikin ƙarshen Allah nan take cewa ainihin ku ainihin kaddamar da a ashwatu an tuqaddimu bayna yadaykum sadaqat, ma'ana ayat tana magana akan idan natum rasula faqaddimu bayna yadaykum sadaqat.
إذا ناجيتم
Farkon sabon aya Allah subhanahu wa cewa ya ku mu'minai, idan kun zo ganawa da manzon Allah ku ba da sadaka. Eh, in kun zo ganawa da manzon Allah kar kawai ku dinga bata masa lokaci, ku kira shi ku tattauna da shi kuwa, a'a, ku dinga ba da hadiya. Duk lokacin da ya gana da manzon Allah ka ba da hadiya. Saboda haka sai da Ali ayat na sauka ya zo ba da hadiya ya gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana tafiya kuma aka yi nuskan aya. Eh, an yi nuskan aya. Saboda haka ayoyin da za ka samu an yi nuskan aya din. Saboda haka ba wanda ya aiki da shi, shi sai na Ali shi kadai ya samu damar yin wannan aiki din. Saboda haka to infaki sifar sai na Ali da duk wani mai ciyarwa yana ƙarƙashin tutar sai na Ali karamallahu wajhahu. Saboda haka yake cewa a ainihin wanda suka zama bayina sai da sallah, sannan siyar da abin da muka arzuta su. Eh, a wala abin da ka ciyar din fa Allah shi ya arzuta ka da shi, ba kai kai yi wa kanka ba, shi amma ya ce ka ciyar. Saboda haka Imamu Allah sirrin wa alaniyatan a yi wannan aiki kuma in ji Allah min qabli an yati yawmun la bay'un fihi wala khilal, tun kafin ranar da za ta zo ta la bay'un fihi, babu saye da sayarwa, babu fida'un fansa kenan a wannan rana. Ba mutum ba zai fanshi kansa ba ko da zai ce zai ba da duniya gaba ɗaya, wa mislahu ma'ahu laftadaw bihi min su'il azab yawm al-qiyama. Saboda azabar ranar kiyama zai ba duniya da misalin duniya ma duk ainihin ba za a karɓa ba. Saboda haka yake cewa to min qabli an yati mun la bai'un fihi wala kullatu, babu badadantaka, ba makalatu. Eh, ma'ana ba za ka ce ka da wani khalili ba. Saboda in ma akwai wani khalili to a ranar in dai ba na Allah ba ne an rabu. Kamar yadda wata ake cewa a ƴan wuta za su dinga cewa ya wani laitani da mattakin fulan wa khalila laqad dallani an dhikri ba'da idh ja'ani wa qala shaytanu lil insani khazula. Tun ya dinga cewa ya kai tona ina ma da ban riƙi wani khalil ba daɗe ba, Saboda ainihin shi ya ɓadda ni gabarin bin tafarkin Allah bayan Qur'ani ya zo mu. Saboda haka to a wannan ranar wala khilal, babu ainihin badadantaka, ainihin ina abokantaka da wane ba za ta amfanar ba, shine sadaka, ma'ana tanfa'u za ta yi amfani da yawmul kiyama, shine ranar tashin alkiyama. A wannan rana abota ba za ta yi amfani ba, amma fa in ba ta bayan Allah ba, domin a baya da cewa a rakillahu wa adun illa almuttaqin. Dukkan wasu badaɗai, ma'ana abokai, a ranar tashin alkiyama abokan gaba za su dawo, kamar yadda muka je a ayoyin mu na jiya nan, illa almuttaqin, sai dai wanda suke masu tsoron Allah, sukan suna tunawa da juna a filin alkiyama ba mantuwa, a cikin aljanna ba mantuwa, ana tunawa da juna in dai akwai tsoron Allah. Saboda duk rikicin da ake faɗi na filin alkiyama da sauransu nan, to tsoron Allah kawai shine maganinsa. Mutum ya tsoron Allah, ya je kuma da babu tabi'a a kansa, ya je kuma da zuciya kyakkyawa, shine ainihin illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah subhanahu wa ta'ala bi qalbin salimin, to wannan zai samu nutsuwa. Allah ya sa duka mu je da ita. Saboda haka yake cewa yawmun la bai'un fihi wala khilal. Na.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
نعم، الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتيكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. الله الذي خلق السماوات، الله dai Allah shi ne wanda ya halitta sammai wal arda da kasai. A ya halitta sammai da kasai ba tare da ya kwaikwaya a gurin wani ba. Wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama. Eh, ya saukar da ruwa daga sama. Saukar da ruwa daga saman nan a cikin hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. A in ma ainihin a kamar yadda malamai suke geographers ne kuwa suke faɗi cewa turin kogi ya haɗu da ne, ya haɗu da ne, ya hau sama. Idan ya hau sama ya haɗu da wata yanayi, wannan yanayin sai ya juya abun, sai ya mai da shi ruwa, sai ya sauko da shi ƙasa. Eh, to duk hakan dai ai Allah shi ya wa kogin wannan yanayin, Allah shi wa ƙasar ta ba da wannan tururi ko kogin ya ba da tururin, Allah shi wancan yanayi a sama da zai iya canza gajimaren ya ainihin musu barbara, ma'ana su yi ruwa, su yi ainihin su zubar da ruwa. To duka dai wannan Allah shi ya wannan abu. A shi yasa ainihin su kafirai da hariyun suke cewa wa ma yuhlikuna illa da, ba abin da ke halakar da mu sai zamani. Eh, in wannan suke bibiya, in an ce Allah ya sauko da ruwa, sai ai ba shi ba ruwa ya sauko da shi ba, gajimare ne ya sauko da ruwa, ga kuma sanadin gajimaren, ga kaza ga kaza. In an ce mutum ya mutu, Allah ya kashe shi, ya ɗauki ran sai ce a'a, ai abu kaza ne, cutar kaza ne, kaza ɗinsa ne, daina kaza, daina kaza. In an ce Allah ya halitta mutum a mahaifa, an fito da shi, a babansa ne ya halitte shi, ya ci gaba ne, an yi kaza, an yi kaza. To shi ne malamai masana Allah suke cewa to abin da suka manta.
Ita nature, in kuka ce nature ce take yin abubuwa, to ita nature waye ya yi ta? A farko din waye ya yi ta nature din? Saboda haka dole dai akwai mafari. A kaddara ma duk abin da kuka faɗa haka yake, to zai farin abun. Saboda haka to a nan ne fa buhital ladhi kafar, duk wanda yake kafiri ba zai iya ganewa ba sai ainihin ya shiru. Saboda haka to Allah shi ya saukar da ruwa daga sama. Wannan ruwan kuma fa akhraja bihi, Allah ya fitar bi sababihi kenan min samarati, na 'ya'yan itace. Allah subhanahu wa ta'ala ya fidda da sababin wannan ruwan, Allah ya fidda 'ya'yan itace. Kaga bai ce wannan ruwan sai ya fidda 'ya'yan itace ba, a tasiri a gurin Allah ne, ruwa sanadinsa ne. Saboda haka a gurin malamin tauhidi duk abin da ka sani to ba shi ke da tasiri ba, Allah shi ne ke tasiri. Shi ne ma'ana wa nafi tasiri bi daf'in, yadda mai kawaidi za ka jera faɗi, wa nafi tasiri bi quwwati, wa nafi tasiri bi daf'in kenan. Duk wata ɗabi'a ba ta da tasiri. In ka ɗauki wuka ka yanka a jikin nama, naman ya yanke, to ba wukan ce ta yanka shi ba, sanadin wukan ne naman ya yanku. Allah ne ya saka yankawa a jikin wukan. Ina akwai yan tauri, za ga ya ɗauki wuka ya yanka kuma wukan ba ta yanku ba. Saboda haka to ashe ba kaifi ne ke yanka ba, Allah ne in yi nufin abun ya yanka sai ya yanka. Shi yasa za ka ji wani mai tauri ne ya saba ya sha magani, yana shan maganin, in ya yanka ba a yankuwa, amma wanda Allah ya kawo babancin wannan tasirin, sai ka za ta wukar ta yanka shi. Saboda haka ko wani mai maganin kura ko maciji, kaga yana ta wasa da macizai, yana ta kaza. Saboda haka sai ya dinga cewa maganin sa ne yake hana shi kaza. Ga maganin ga komai, amma ran da abun Allah ya fidda wannan tasiri ya yi sai ga macijin ya tsare, sai ga ya mutu. Saboda haka to duk abin da mutum yake yi, in Panadol ka ɗauka ka sha, ka kaddara cewa Allah ne zai yi maganin wannan abin da ka sha din, ba wannan Panadol din ba. Shi ba ne sanadi ne, sababi ne. In Allah ya ga dama sai ka sha dubu baka warke ba, idan ya ga dama kuma ka sha ƙwaya ɗaya sai ka warke. Saboda haka to haka ake so bawa duk abin da ya samu ainihi ya kaddara tasiri na Allah ne. Saboda haka to wannan shine fa akhraja bihi min as-samarat. Allah sai ya fitar amma da sanadin wannan ruwan ya fidda ya itace, rizqan lakum, arziki a gare ku. Kuma daga cikin hidimar da Allah ya muku shine wa sakkara lakumul fulka. Allah ya hore muku kwale-kwale, su ne jiragen ruwa, litajriya fil bahri, dan ta kewaya a cikin kogi, bir rukubi, a hau, wal hamli, a lafta mata kaya. Duk kuna lafta wa kaya. Akwai jirgin da sai an yi watanni ana masa ainihin lodi na ruwa, in an je ana saukewa ma sai an yi watanni ko ba zai nutse ba. Fil bahri ainihin al rukubi wal hamli bi amrihi, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sakkara lakum al anhar, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya hore muku ne koguna, duk abin da kuka dama kuna yi ainihin a cikin koguna. Wa sakkara lakum shamsa, haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya hore muku rana, wal qamara, da ainihin wata, da'ibain, suna gudana, fi falakihima, a cikin falakin su, la yafturani, ba sa ainihin a fatara, ba sa ainihin gajiyawa, ba sa fashi. Kullum safe rana ta fito, dare ainihin wata ya bayyana. Wani ainihin da'ibain, haka yanzu Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan duka hidima ne Allah ainihin yake yi mana. Wa sakkara lakum al-laila, Allah subhanahu wa ta'ala ya hore muku ainihin dare, litaskunu fihi, dan ainihin ku a nutsu a cikin wannan daren, wan nahar, da yini din, litabtagu bihi min fadlihi, don ku nemi falala daga Allah subhanahu wa ta'ala. A mu duba dai kamar yadda kwanan baya muka yi magana akan wasu abun halittar Allah subhanahu wa ta'ala. A walƙiya kaɗai sai an tara megawatt 54,000 kafin ainihin a samu abin da zai ainihin tsawa. Megawatt sai an samu 54,000, a nan da ya kai katibirin da ainihin za a iya a ainihin tsawa ta faru ta yi. Wanda za ka ji an ce ƙasa gaba ɗaya Najeriya ta tara megawatt, sai ka ji an ce guda huɗu ko guda biyar, gaba ɗaya abin da za ta tara. Amma Allah sai ya tara wannan kafin a yi tsawa ƙwaya ɗaya, a raduwa ƙwaya ɗaya. Wanda an lissafa daga haihuwanka kaɗai, ba wai farkon duniya ba zuwa yanzu, araduwa nawa aka yi misali. Haka idan aka ce ainihin ruwa za ka samar, in kuɗinka ne zai samar da ruwa tanki 100, nawa ainihin za ka yi multiplying a shekara ka tara wannan ruwan? Saboda haka Allah sai ya ba wa duka duniyan wannan ruwa a kyauta ba tare da ainihin an biya kuɗi ba. Duka wannan shi sa Allah ke cewa nasu antumul fuqara ila Allah. Yanzu ka duba ɗan yaƙin da aka ce ana yi ainihin a America da sauransu, yan dumaman da suka ɗan jefa ɗin nan, sai ka ji an ce An kashe tiriliyon kaza a wajen samar da ɗan wannan yan bawin abin da bai wuce kwana 10 har an fara kukan, ana ganin wasu ƙasashe daga cikin ba za su yi yaƙin ba saboda tattalin arzikin su yake karewa. Saboda haka duka wannan hidimar Allah ne yake yi mana. Saboda haka yanzu da a ce lightning kaɗai da Allah ya yi, muna ganin in za a yi taro, in za ka yi lightning, ka ce za ka ɗauko masu haske, za ka ɗauko masu kaza, kafin wurin ya yi haske sai ka kashe kuɗi masu yawa. To amma wannan lightning ɗin on and on, shekaru bila adadin, haka Allah yake haska muku. Dole hidima ce wanda inda biyan ta za a yi, compensating za a yi, ainihin ba za ta lissafuwa balle a ce za a biya ta. Shi yasa wani bawan Allah ya zo samu babban wali Allah sufi, yana cewa a masa addu'a, talauci ya dame shi, kaza kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai wannan wali yake ce masa, ba komi, eh, akwai yadda za ka samu kuɗi. Yace to ya za a yi? Yace ka bani, akwai wanda zai zo, akwai mai sayan gaba a jikin kan nan, ka yanka mana gaba guda ɗaya, za a sayi dirhami 1000. Sai ce a, ya ce a, ba zan sayar ba. Yace to ka sayar min da ka haɗa da ido, ka bani ka ido ƙwaya ɗaya, za a sayi dirhami 1000. Yace a, ya ce ka bani ainihin ka sayar da kaza za a baka. Ya dinga matsalisa ba sai da ya sa abu 10 a jikinsa, dirhami dubu dubu har sau 10. Yace duk ba zai sayar a shekara da kuɗi a jikinka, saboda haka ba ka son su kenan, eh, ba kuɗin kake so ba. Saboda haka da duk mutum ka yana cewa ai bai ya rasa kuɗi, damuwa ta dame shi, yayi alhalin lafiyarsa kalau ba, ko ya daina wannan kukan, to ya manta ni'imar take ainihin jikinsa ne. Domin wani yana can an sa masa oxygen, duk minti ɗaya nawa ake biya oxygen? Numfashi da kake yin sa nawa ake biyan a duk minti ɗaya oxygen? Kuma da zai ba da abin da ya mallaka gaba ɗaya a mai da shi ya dawo yana tsayuwa yadda kake tsayi wannan kawai zai iya bayarwa saboda ya miƙe, sai bayi da ko kobo, zai tsaya yadda kake tsayuwa, ka yi tafiya yadda kake tafiyar nan kadai, zai ba da kuɗin sa abin da ya mallaka gaba ɗaya saboda yana ICU da sauransu. Saboda haka ɗan adam shi gaba ɗayan sa zahiri ne yake tafiya. Da kare yin magana ko ya rasa kuɗi hankalinsa ya tashi, ka a inda Allah ya baka lafiya ya baka komai, ka gode wa Allah. Saboda haka to shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa to wannan ni'imar fa duk ne yake muku ita. Wa sakkara lakum al-laila wan nahara, ko bayan haka wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, duk abin da kuka roƙa Allah ya zan bayar, ala hasbi masalihikum, gurgudun ainihin maslahar ku. In dai ya roƙi Allah to Allah ya riga da ya bayar, sai dai in ma ka gan shi a duniya, in ma ka je lahira a haɗa maka shi, in ma abin ya yi jinkiri kafin ainihin abin ya faru, kai kuma kar ka yi gaggawa ka dinga cewa na yi addu'a ba a bani ba. Duk abin da kai roƙa Allah subhanahu wa ta'ala shi zai bayar, saboda shi wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu. Allah ya ce duk abin da ka sani ina taskokinsa, balle wannan kuɗi abin banza. Eh, duk abin da ka sani Allah ya ce ina taskokinsa da yawa, balle wannan kuɗi abin banza wanda Allah ke ba wa kafiri ya ba abin da ya gada. Inda za ka ba kawai akwai wata maslaha ne da ya ga in ya baka ba za ka ainihin tsira ba, don akan yi ya ba mutum kuɗin ma kuɗin su dawo musiba a wurinsa. Saboda haka to Allah zai iya ba ka iya roƙa Allah ya hana ka don wannan, saboda wata hikimarsa. To saboda haka shi yasa Allah ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, duk abin da kuka roƙi Allah to Allah zai ba ku. Wa in ta'uddu ni'matallahi, kai sai Allah ya fi aya ma yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi, inda za ku lissafa ni'imomin Allah da ya muku, la tusuha, ba ku isa ku iyakance ba, iyakance ta ba, la tusuha da ba za ku iya lissafa ta ba. Ni'imomin Allah suna da yawa a jikin bayansa, da haka ba su sare su iyakance ta ba. Dama ya ce kataba ala nafsihi rahmata, shi ya rubuta wa kansa rahama ne. Komi ma, komi ma da ka sani Allah ke maka kawai ni'ima ne. Shi yasa shi wani ma ke faɗi a cikin Ruhul Adab yake cewa law ya'lamu al-insanu ar-rahmanu yadda shurura dhahikan insanu. Da mutum ya san Allah ar-rahmanu, sunan Allah matsayinsa na ar-rahmanu, ya sani hakika har cikin zuciyarsa, to wallahi duk sharrin da ya gamu da shi a duniya sai ya dinga dariya, sai ya dinga gode wa Allah, don zai gane cewa Allah yana so na da ya min wannan abu, Allah yana so na da ya min wannan abu. Kai wannan musibar da na gaba ta wata wata musiba ce wanda inda na tafi da wannan zunubin zan je alkiyama da shi kuma Allah ya sa ni a wuta. Shi yasa Allah ya kankare ni da ya aiko min dan wannan abun dan kaɗan ɗin nan. In karyewa kai, in rasa kafa kai, in wata gaba ka rasa, in rashin lafiya ne, duk abin da mutum ya yi ko ya kaddara wata ni'ima ce Allah subhanahu wa ta'ala ke nufin sa da ita. Kuma sau da yawa ma a duniyan ba za ka samu wani abu ba sai an dan jarrabe ka da wani abu kaɗan, ko da aka nan duniyan ma, balle ainihin a lahira.
Saboda haka mutum ya yi mu'amala da Allah kawai a matsayin Allah yana son sa, duk abin da ya yi masa to sai ga ainihin ya tsira. To shine ainihin wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha, ba ku isa ku iyakance ta ba. Innal insana, lalle dan adam, alkafir wanda ya zama kafiri, la zalum, wallahi mai yawan zalunci ne a cikin al'amuransa gaba ɗaya, kafarun kasiru zulmin nafsi, mai yawan zaluntar kansa ne, bil ma'asi, da ainihin sabo, wal kufri, da kafirci, li ni'mati rabbihi, ga ni'mar ubangijinsa. Da dan adam mai yawan mantawa da Allah ne, sai dai in ya koma ga Allah, ya koma ga bayin Allah, ya san duk abin da ya same shi Allah ne, duk abin da ya rasa Allah ne, to a nan ne zai zama cewa yana gode wa Allah subhanahu wataala. Alhamdulillah, za mu kwana ne da muna tambaya sai mu amsa. Masha Allah. Muna maraba kuma da shugabanmu na Fityanul Islam da ya kawo mana ziyara kamar yadda ya saba. Muna godiya. Duk da ba mu sani ba iya da wani sako ne ko to masha Allah ba da wani sako, za a yi addu'a. To masha Allah. Muna godiya.
Na, alhamdulillah, malam Allah ya saka da alkhairi, Allah kai lada a mizani. Muna da tambayoyi kamar haka. Mai tambaya ta farko yake cewa, assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Yace yana so ne malam ya masa bayani akan amfani da magani na hayaki wanda mutum yake iya rufe kansa. Shin yana ɓata azumi hayakin ko kuma baya ɓata azumi?
To, shi hayaki yakan iya ɓata azumi.
Na'am. Na'am.
Irin wanda ake ko surace ko irin wannan hayaki da ake a lulluɓa a shaƙe shi nan zai karya azumi, musamman a masabar mu ta Malikiya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kullum muna magana akan irin wannan.
Na'am.
Duk abin da ya shiga a cikin wayannan ƙofofi wanda Allah ya buɗe a jikin ɗan adam guda tara nan, to zai in dai tafi ilal jawfi, to ainihin zai karya azumi.
Na'am. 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 Na'am.
Amma in ba ta nan ya shiga ba, to ba da gaskiya wanda zai karya azumi.
Na'am.
Su allura ba za su karya azumi ba.
Na'am. Na'am.
Amma irin wannan abun ainihin hanci, baki, ido, kunne da sauransu, dubura, a ainihin shi yasa ko mai wannan ma za ga yayi magana, mai Ashmawi ma yayi magana ko duk abin da za a tura ko ta dubura da sauransu tafi ciki, duk zai karya azumi.
Na'am. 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 Na'am.
Saboda haka wannan hayakin zai iya karya masa azumi. Kuma kamar yadda ainihin muka taɓa bayani a baya cewa mu a Malikiya
Na'am. Na'am. Na'am.
mun ɗauki matsala da ake kiransa tankihul manami ne.
Na'am.
Akwai wanda su a tasu fahimta abin da ke karya azumi har ya sa ko a yi kafara shine saduwa ko cin abinci.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mu kuma ainihin an ɗauki abin da duk zai yi wa azumi jinaya, ko da tsakuwa ne mutum ya ɗauka ya haɗiye shi, kaga dai ba abinci ba ne, ba koshi zai yi ba, ba kuma sha'awa ba ne, balle a ce ya yi sha'awa, zai ya karya masa ainihin azumi.
Na'am. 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 Na'am.
Saboda haka wannan hayakin zai karya azumi.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Mai tambaya ta gaba yake cewa shi ne yana ya zo ya samu liman ya yi raka'a biyu.
Amma fa hayakin akwai wanda aka yi shi musamman don haka ɗin, amma akwai na larura.
Na'am. Na'am.
Irin mace tana girki, tana hayaki da sauransu.
Na'am. Na'am.
Irin su mai sana'a, kamar yadda aka faɗa, mai auna gari, tana su auna gari ko siminti, irin wannan zai iya wucewa makogwaro da sauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ina ga tun mai Ashmawi ya yi wannan maganganu. Yawa, saboda haka wannan ba zai karya azumi ba.
Allah ya saka. To yana tambaya ne wanda yake cewa da fatan malam yana lafiya. Ya ce ya zo ya samu sallar magariba, liman ya riga ya raka'a biyu, to sai ya shiga ta uku. Lokacin da ya shiga wato raka'a ta uku, sai rafkanwa ya kama liman, amma bayan ya ƙare raka'a ta uku, ma'ana ya taso da raka'a ta huɗu shi liman ɗin. To aka yi raka'a ta huɗu tare da shi, kuma sai aka yi a sujada. To ya ce tunda yana da raka'a ɗaya kuma ga liman ya ƙaro ɗaya, tambayar ita ce wannan wanda liman ɗin ya ƙaro ta isan masa ne ko zai tashi ya ƙaro wata, shi ya zama ya yi raka'a biyar kenan?
Eh, lallai abin da malamai suka tafi, duk raka'a take ta rakkanuwa ba a lissafi da ita.
Allah saka.
Eh, lallai sai ya karo wata.
Na'am.
Nan ba ta yi masa ba.
Na'am. Allah saka da alkhairi. Sai addu'o'i, akwai wanda suka rubuta addu'o'i mutum uku. Ɗaya ya ce ɗansa soja ne, ya kai shekara 9 ko 10 yana aiki da gidan soja, amma yanzu Allah ya jarabe shi da rashin lafiya, yana kwanciya gadon asibiti, baya iya yin komai, kuma abun kamar ya ɗan zo da taɓin hankali, yana so a masa addu'a ta musamman, Allah ya ba mu wannan yaro lafiya.
Allah ba shi lafiya.
Amin. Sai akwai Alhaji Abubakar Bakari, shi ma an ce wani lokaci yana zuwa nan tafsir, hadimi ne na tsohon gwamnan jihar Gombe wanda ya rasu, Alhaji Abubakar Habu Hashidu. To Alhaji Abubakar Bakari din yana kwanciya gadon asibiti na FTH, shi ma ya aiko ya ce a taya shi addu'a.
Allah ba shi lafiya.
Amin. Akwai kuma Shu'aibu Muhammad Bingel, shi ma ya aiko bai da lafiya, ya ce malam ya taya shi da addu'a, Allah ya ba shi lafiya.
Allah ba shi lafiya.
Amin summa amin. Sai wannan ita ma ta aiko takarda, ta ce da fatan malam ya sha ruwa lafiya, ta ce wato yana da ‘yar uwa ba ta da lafiya, ita ma jinya ya riƙe ta sosai, a sa ta addu'a, Allah ya ba ta lafiya.
Allah ba ta lafiya.
Da wannan su ne addu'o'in da muke da su.
To masha Allah.
Alhamdulillah.
Allah ba su lafiya.
Amin.
Kowa ma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya.
Amin.
Masu lafiya ma Allah ya ƙara mana lafiya.
Amin.
Fatiha da salatul Fatiha.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
آمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
Amin.
إياك نعبد وإياك نستعين.
آمين.
اهدنا الصراط المستقيم.
Amin.